Labarin abin da na gani da idona. Wannan wani sabon shiri ne da za mu ke kawo muku abubuwan da suke faruwa da 'yan uwanmu a zahirance, wato ba labari ne kamar na littafi da ake ƙagarsa ba. A kullum abubuwa daban-daban suna faruwa da mutane, wasu masu daɗi, wasu kuma marasa daɗi masu tsananin ƙunci. Wato za mu ke kawo muku irin waɗannan labaran ne domin su zama izina ko kuma darasi ga wasu. A nan ma dai labarin wani bawan Allah ne da muka samu wanda idan kuka ji za ku yi matuƙar mamaki da al'ajabi, sannan kuma tabbas za ku ɗauki babban darasi a ciki. A cikin labarin, bawan Allah ya fara ne da cewa, na auri matata shekaru 25 da suka wuce, ta zo da yara maza biyu daga gidan auren da ta yi a baya. Ina matuƙar son su kuma na ɗauki yaran, tunda ni bani da isasshiyar lafiya, ballantana in haifi nawa yaran. Mun zauna lafiya a gidajen haya, ina aiki, a lokacin kuma na tabbatar da cewa na kai 'ya'yan da na yi reno zuwa mafi kyawun makarantu. Uban yaran bai taɓa zuwa neman su ko ma tallafa musu ba. Yaran sun yi haske suna kuma jin daɗi sosai. A fannin karatu kuma, yayin da nake rubuta wannan, ɗaya daga cikin yaran likita ne wanda ya samu gurbin karatu don kammala karatunsa a Amurka, wanda a yanzu haka ya fara aiki. In ji bawan Allah a lokacin da yake kwararo jawabin. Yaron na biyu kuma matuƙin jirgi ne, wanda na yi amfani da duk kuɗin da na samu wajen biyan kuɗin kwas ɗinsa a Afirka ta Kudu. Shi ma yana aiki yanzu haka da nake wannan rubutun. In ji bawan Allah. Abin farin ciki na shine samarin nawa sun yi nasara, sun sayi manyan gidaje. Matsala ta ita ce matar tawa, wato mahaifiyar yaran biyu, sun sake haɗuwa da mahaifinsu, kuma yanzu suna zaune lafiya tare a matsayin iyali. Da alama sun watsar da ni a nan, ba ma iya batun biyan kuɗin hayar gidan da nake ba, yanzu na yi ritaya tuntuni na bar aiki. Yanzu kullum sai faman zirga-zirga nake daga wani wuri zuwa wani wurin domin kawai in samu inda zan kwana. Yanzu ko kiran wayata suka gani ba sa ɗauka. Wannan shine sakayar da suka nuna min. Sun banzatar da ni, sun manta da dukkan ɗawainiyar da na yi musu a baya. Don Allah me zan yi yanzu? Bawan Allah ya yi tambaya. To wannan kenan. Kuma dai idan kuna da labarin da ya faru da ku a zahiri kuma kuke so duniya ta sani, za ku iya turo mana shi ta comment. Amma a tabbata an yi kyakkyawan rubutu wanda za mu iya karantawa mu fahimta. Sai dai kuma idan kun san labari bai faru a zahiri ba, don Allah kar ku kawo mana shi, saboda wannan shiri ne na labarin abin da ya faru a zahiri kaɗai. Sannan kuma idan kun so za ku iya cewa a sakaye sunanku, wato kar a bayyana sunanku. Wannan labarin da kuka saurara a baya mun same shi ne daga gun Aliyu Adamu Tsiga. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara a kowane lokaci. Mun gode.